And other personnel. Wace hanya za mu bi mu ɗauki malamai? To, a nan ne zan tsaya in yi muku bayani, dan akwai manufa da ta sa na zo da waɗannan bayanai. Jama'a, na yi irin waɗannan bayanan a Tudun Wada so da dama, ban taɓa yin su a Muciya ba. Don haka 'yan Muciya mai ba su san ma me ake ciki ba. Wato tsarin ɗaukar malamai shine, na farko, a cikin tsarin Darul Hadisi ba za mu yadda mu ɗauki wani malami komai ilimin shi da iyawar shi ba sai ɗan Darul Hadis. To, wannan maganar tawa tana da implication, a lot of implication, wato tana da matsaloli a cikinta. Matsalar ita ce, ma'ana yanzu in ba mu da malamin biology wanda ike ɗan Darul Hadith, ba za mu karantar da biology ba kenan. Haka nake nufi. To, ashe wannan ya sa kenan duk ɗan Darul Hadisi ya koma ya karatu. Yau don kusan aiki ne muka ɗauko shi da gaske. Don na tattara inawa inawa na tafi Yola karatu, wasu sun zo suna ta wa'azi, sun ce sun yi mishi asiri ya gudu, wasu sun ce ai son duniya. A'a, manufa ce yake da ita, zai tabbatar da manufar. Ita ce yanzu ta fara fita, don kasancewa aikin na Musulunci in za a yi ba da ka ake yi ba. Yanzu ni zan iya karantar da sciences, zan iya karantar da social sciences, zan iya karantar da art courses. Ba ni tunanin aka tattara darasi 27 za a ware guda uku waɗanda ba zan iya karantarwa ba. Kai kuma guda nawa za ka iya karantarwa? Abin da muke cewa kenan, in dai muna son misali mu karantar da 'ya'yanmu su yi karatun boko cikin mutunci ba tare da addininsu ko aƙidarsu ko tarbiyyarsu ta lalace ba, dole ne kenan irina mai gemu da ɗagaggen wando, mai aƙida irina, ya zama shi zai karantar da 'ya'yan irinmu kenan. To amma yayin da ya zama kuna cewa ko Ahlus Sunna ne, amma sai ku ɗibi 'ya'yanku sai ku zuba a makarantun 'yan bidi'a ko a makarantun arna, an sake kibawa kenan. Don haka kenan wannan magana akan cewa recruitment of teachers and other personnel, duk wanda ba dan Darul Hadisi ba, ko mai gadi ko shara ko yanke ciyawa, ba za mu ɗauke ka ba. To ashe wannan maganar ina son ku gane ba maganar ku kabbara ce kawai ba, magana ce bayan kabbara za ku je ku yi aiki. Ita ce kenan za ku shiga FCE, wasu su je su karanta biology education, wasu su je su karanta physics education, masu digiri za su je su yi masters, masu masters za su je su yi PhD, masu PhD za su dage da researches su zama professors. Yanzu ni masters nake, digiri na biyu nake akan telecommunication engineering, akan harkar da ta shafi sadarwa, kuma fagen kwarewa ta shine harkar GSM ɗin nan da kuma tauraron dan adam. Ma'ana ba mamaki wata ranka ji ni kumbo Apollo 11. Amma fa duk wannan kawai saboda ƙoƙarin tabbatar da wannan manufar ne, don ka gane man arada al-akhira wa sa'alaha sa'ayaha wa huwa mu'min, wanda da yake son lahira sai ya aikin lahira. Ba wai mu zauna mu ce mu Ahli Sunna ne, muna son kaza, muna son kaza da fatar baki ba kawai, kuma sai mu koma mu bacci. Wallahi sai ya zama out of 24 hours, a awa 24, baccin mu ba zai wuce awa 4 din ba. Amma mi baccin awa 14, idan mu a buɗe awa 10, to ba da gaske ma muke ba. Imamun Nawawi mai wannan littafin Riyadu Salihin na tarihi, sai da aka ce shekara 2 bai kwanta ba. Me yake yi? Karatu yake, rubutu yake. To in ya ji bacci ya yake? Ya ce sai ya haɗa kanshi da gwiwa, sai ya ɗan rintsa, sai ya tashi ya ci gaba. Shekarar shi 45 rak a duniya, amma dubi rubuce-rubucen da ya. Saboda haka jama'a, abin da nake gaya muku, ko lokacin da na je Yola har sun rinka mamaki, wannan wani irin mutum ne, 24 hours gidan shi generator, kullum aiki nake. Ce musu na zo ne in koyi wani abu da zan je in kai wa al'umma ta wani alheri. So maganar hira bata same ni ba, maganar kaza akwai manufa. Mun zo mai aiki. Abubakar Gumi har ya mutu me yake ce mana? Ku yi karatu. Ka ji malami yana cewa kai ka taba jin mai kuɗi ya ce ku nemi kuɗi? Kun taba jin mai kuɗi ya ce ku nemi kuɗi? Amma ka ji malami yana cewa kai karatu kuma sai ka zauna? An ka ji malami yana cewa kai karatu, to kamata ya ka zama yadda wani malamin makma suke cewa, ai kamata ya kana kan kwamfuta ma kana cin abincin, wato abincin ma ka ware mai lokaci. Malami irin Abubakar Gumi yana cewa ku yi karatu kuma kun kwanta kun sha gide. Ina ya nuna ba ku san me ake nufi da rayuwa ba kenan. Saboda haka jama'a, ku ji wannan da kyau. Ɗaliban Darul Hadith is a great challenge, ƙalubale ne mai girma a kanku. Lallai ne ku tashi ku yi karatu, ba don ku ba, don waɗannan makarantun ku ne za ku karanta a ciki.
Ba wai zuwa za a kafa makarantun kuma sai a je a ɗauko wane da wance da wance waya ce su zo su karantar ba, ba mu buƙatar su. Wannan magana ina ƙara faɗinta, ku ji ta, ina faɗinta da gaske ne jama'a. Ba wai ina don abin da yake faruwa jama'a, galibi na tara jama'a na faɗa musu magana, ni ina nan ina ƙididdiga, ina calculation akan magana, su kuma sun manta. Sai ranar zartar da maganar sai kuma sai su ce, "A to amma malam kuma yayi ce kaza, ai dama ya riga ya faɗa." Misali, yanzu ran da aka gama makarantar, in muka zo ɗaukan malamai da za su karantar, dama kawai cewa za mu duk ɗan Darul Hadisi da ya san ya yi karatu akan wani fage gabatar mana takardun shi, za a ɗauke shi aiki. To shikenan, mai yiwa kai ɗan Darul Hadisi ne, kai ba kai karatun ba, sai ka kawo wani kaninka wanda ba ɗan Darul Hadisi ba, sai a ce ba za a ɗauke shi ba. Sai kai mamaki, wannan kanin naka ko da waye ba za a ɗauke shi ba. Don me? Ka'idar ita ce 'yan Darul Hadisin su ne za su karantar, domin su ne aka shayar da su manufar da aka shawo wahalar aka kafa abin. Don haka ba za a ɗibo wasu aluja su taho sama da wasali sama su abin nan ba, a'a. Don haka jama'a, ina gaya muku wannan is a great challenge, ƙalubale ne mai girma. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sa.